Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon labarinmu mai suna Mai Maganin Mata, mallakar Zara Surbaju. Sai ku kasance da mu domin jin yadda za ta kasance. Sannan kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Duk ya gaji, in ban da numfarfashi ba abin da yake, duk da iskar AC da ke busawa a ɗakin, hakan bai hana shi jiƙewa da gumi ba. A ɗaya ɓangaren kuma ji yake kamar ya shaƙe ta ta daina masa kukan daɗin da take masa. Dan shi bai ga abin da za ta kukan daɗi a wannan miyar ba magi ba. Ash Prince, wayyo daɗi, ka ci gaba Ash, cewar Hanifa da ke kwasar daɗi daga mijin nata. Abin ƙaunarta Labib. Labib wani takaici ne sake kama shi jin abin da take masa, wai ita ta ji daɗi, shi ko ban da zafi ba abin da duk ɗinsa ke masa. Ba ma wannan ne ya fi ba shi haushi ba, sai ganin in ya zaro sandar tashi ya ga duk wani irin dusa kamar ta yi matsi da awara. Da ƙyar ya samu ta kawo don shi, dama yi da yake bai damu da sai ya kawon ba. Yana sauka toilet ya shiga ya tsarkake jikin shi. Sannan ya fito yana tsane kansa, ko kallo bai ishe ta ba bare ya mata magana. Tana daga kwance tana kallon faffaɗan ƙirjin shi, son shi da ƙaunar shi na ƙara ratsa ta. Shiryawa da ta ga yana niyyar yi ya sa ta miƙewa ta isa gare shi, tana rangwaɗa tana rangwaɗa, ita a dole ga mace. A hankali ta ce, "Prince, fita za ka yi ne na ga ka kimtsa?" Ba tare da ya kalle ta bai ce, "Um." Da maganar ma haushi ta bashi. "Haba Prince, ka zauna mu ji da juna daɗi mana, yau fa weekend ne, dan Allah," ta faɗi a shagwaɓe. Ko ki jiyar da ni azaba ba, si Fadila, wallahi duk sperm ɗin jikina ya ƙare, in dai ba jini na kuma kike son shanyewa ba. Haba, wannan jarabar har ina? Ai ko da kika ji na ce miki ni mabuƙaci ne, ba irin wannan buƙatar ba. Ina fa biye miki ne dan ba inda zaki samu, amma wallahi na gaji. Sannan in ma wata mahaukaciyar ce take miki ta ce ana miki matsi da awara, ki sake tambayo ta yadda ake, ta yadda awarar ba za ta dinga ɓata min dik ba, ya faɗi fuskarsa ba a walwala. Langwaɓe kai ta yi gefe ta ce, "Haba Prince, wani irin awara kuma? Ni wallahi ban sa komai ba, kawai daɗi na ne kaji da ni'imata." Duk yadda ransa ke ɓaci, amma dole sai da ya murmusa ya ce, "Ƙwarai fa ni'imar ki ce, dan ba a sa ruwan tsami ba shikenan kin zama soya milk. Kin ga ki raba ni da wannan haukan, ban guri in wuce in samu in sha iska. Kin maida ni sai ka ce wani ayu, kullum ina sama kamar biri," ya faɗi lokacin da ya gaba abinsa yana kallon agogon hannun nasa. Shiru Fadila ta yi tana bin bayan shi da kallo, zuciyarta cike da wasuwasi, har ya fice. To me ke faruwa ne? Wannan maganin kuma mai kyau ne daga Sokoto, amma kuma yake cewa awara. Anya Prince lafiya yake kuwa? Ita iya daɗi ta ji amma sai faɗa yake, ta faɗi a bayyane tana tunanin amshoshinta. Tana tunanin amshoshinta. Ƙarshe da yanke shawarar kiran Abida 'yar Sokoto ta yi don ta ƙara mata bitar magungunan, ko dai ba daidai ta yi amfani da su ba ne. Wanka ta shiga, bayan ta fito ta kimtsa ne ta ɗauko wayarta. "Abida, an fa samu matsala, maganin nan na raƙumi da akala, ya kika ce in yi shi? Oga sai complain yake," cewar Fadila. "Matsala wace iri? Ke da na ce miki ki matsi da shi, sannan ki wanke. Kin san fa igiyar akalar raƙumi ake haɗa sirrin da shi, inda ake ƙona ta a kwaɓa maganin," cewar Abida daga can ɓangaren. Gyara Fadila ta yi sannan ta ce, "To abu dai bai yi ba, to abu dai bai yi ba. Dan shi ɗauka ma yayi da aure na yi matsi sai faɗa yake. To ki bari a miki haɗi na musamman, haɗin da zaki tashi kan shi daga aiki gaba ɗaya." Fara'a ce ta bayyana a fuskar Fadila, cikin zumuɗi ta ce, "Shi kuma nawa ne Abida?" 50K ne, dan har Chadi sai na shiga na haɗo miki. Ke dai ki biya ki ga aiki, dan da shi nake amfani. Baban su Afra yake bina kamar uwarsa. Wata shewa Fadila ta saki na jin daɗi, sannan ta ce, "Turo account ɗinki yanzu, za ki ji alert. Ai mu duk abin da ya shafi gado ba ma wasa da shi." Dariya Abida ta yi ita ma sannan suka yi sallama, ta tura mata account ɗin. Ai ko minti 2 ba a yi ba ta ji alert. Ran Fadila fes, za a mata haɗin Chadi na musamman. Shi yasa take son abin da mai maganin mata. Shi yasa take son Abida mai maganin mata. Abida bayan sun gama waya da Fadila, miƙewa ta yi ta fito tsakar gida don ta sallami yaranta da za su tafi makaranta.
Shigowar baban Safra ne sa ta rawar jiki sakamakon rashin ganin annuri a fuskar shi. Da sauri ta tsugunna tana masa barka da shigowa. Bai amsa bai fara magana cikin fada. Wallahi Abida, in kika yi wasa zamana da ke ya zo ƙarshe tunda baki da hankali. Akan me Zainab za ta aiki Afra kika hana ta zuwa wai makaranta za ta? Na ce uban wa ke biyan kuɗin makarantar ne? Ya faɗi yana huci. Abida ƙasa ta yi da kai don dama ta san tunda ta gan shi a fusacen nan ‘yar gwal aka taɓo masa, amma munafukar ta yi laƙur a ɗaki bata nuna ta kira shi a waya ba. Ka yi haƙuri abban Afra, ba za a kuma ba don Allah, cewar Abida da baban su Afra ke binta kamar uwarsa. Kishiyarta Zainab ce ta fito ɗaure da ɗaurin ƙirji, kai ba ɗan kwali, tana wani yauƙi da karairaya, ta iso gaban shi tana ɗan diddira ƙafa. A gigice ya kamo ta, jikin shi na rawa ya ce, me ya faru tawan? Me aka miki, me kike so? Aski na yi ɗazu bayan ka fita shine na yanke, ta faɗi tana nuna gabanta a shagwaɓe. A gigice ya kama zanin yana ƙoƙarin kwancewa ya gani. Da sauri ta riƙe tana juya zuwa ɗakinta tana girgiza mazauni. Aiko binta yayi a baya kamar bindi suka shige ɗakin. Suna shiga ta saki zanin ya faɗi ƙasa, ta haye kan gado. Ta ware ƙafa tana shafo haɗinta. Hannu cikin muryar ɗaukar hankali ta ce, zo fa ka ga gurin. Jikin shi karkarwa ya isa kan gadon. A hankali ya sa hannunsa akan haɗin ya ce, ina ne baby? Wata ‘yar ƙara ta saki ta ce tana wata shashsheƙa daga ciki ne fa Ash. Ƙara dagula masa lissafi ta yi, don haka a hankali ya zura yatsunsa guda biyu a hak ɗin da in banda zubar ruwa ba abin da yake. Gantsarewa ta yi gami da kamo shi ya faɗo kanta. Aiko manne bakinsa ta yi guri guda inda shi ko dama tuni ya yi odabo sai rigarsa. Hajiya Kande ko na can ta cika tam sai zullo take. Bai san me yasa ko hannun Zainab ya kama sai ya ji kamar ya shiɗe dan daɗi, bare kuma ta auna ai hankalin shi fita yake a jikin shi. Tuni ya mance da batun duban yanka ya fara yankanta ta ko'ina. Nan fa kamar kullum suka karaɗe gida da kukan daɗin su da ke iske Abida inda take. Wasu hawaye ne masu zafi ke biyo idanuwanta. Jiyo muryar baban Safira na faɗin, zan sume tawan. Wayyo Allah, kar ki bar ni, in kika bar ni mutuwa zan yi. Ashwash. Kulle kanta ta yi a ɗaki ita da 'ya'yanta tana kuka. Afra ce ta kalle ta ce, mama ke me yasa ba kya sa baba kuka ne kamar anti, kullum sai ta yi ta kuka? Ta faɗi tana share hawayen Abidar. Wata fargaba ce ta kama Abida ta gudun lalacewar tarbiyyar 'ya'yanta. Kasa ba ta amsa ta yi, kawai dai ta share hawayenta gudun su ga tana ci gaba da kukan. Ni da ke gefe kaina ya shiga duhu. To me magani na Fadila, wani baban Afra take nufi, ko dai wanne daban ba wannan ba? Domin Fadila fa an ci buri akan haɗi na musamman da za a yi mata daga Sokoto, don haka ta sha alwashin jan Labib a ƙasa daga ranar da ya ɗanɗana ta. Yau ƙawarta Safiya ce ta zo gidan nata, bayan sun gaisa ne Fadila ta ja jakar hannun Safiya tana cewa, wai ke kullum baki taho min da ƴar tsaraba mu ta mata ne? Dan na san Musaddiq dai baban Zaba yake rawar ƙafa a kanki. Dole da bayani ƙawata, ta faɗi tana dariya. Dariya Safiya ta yi ta ce tana ƙwace jakarta, wallahi Fadila ki farga ki san me kike yi, ki dawo daga wannan aƙidar da kika bi. Fi sabilillahi auren naki gaba ɗaya watan sa nawa da har zaki ɗora kanki wannan masifa. Lallai Safiya da sauranki ashe. To wallahi yanzu aure sai da maganin mata yake zama lafiya. Dan ki ji in faɗa miki, cewar Fadila. To in sai da maganin mata aure ke zama lafiya, me yasa mafiya yawan mata da ke siyar da shi zawarawa ne? Fadila ki tashi ki koyi karuwanci, kirsa da kisisina, tsafta, ladabi da biyayya su ne suke riƙe aure, amma wallahi ba maganin mata ba. Cewar Safiya tana kallon Fadila. Ƙawata tunda na ce miki an bar ki a baya kawai ki amince. Ta ya za ki zauna gidan miji daga ruwa sai kuka? Wallahi ba za ki zauna lafiya ba, gwara ma ki miƙe kan ya ɗanɗani zaƙin mai maganin mata ya zo ya juya miki baya, cewar Fadila tana murmushi. Ki dai taka sannu Fadila, masifar ciwon sanyi ma kawai ta addabe mu ta ishe mu, bare kuma muna cusa hek ɗinmu wani masifar da ban san da me aka yi shi ba, cewar Safiya. Zauna nan kwaɗo ya yi miki ƙafa, cewar Fadila tana dariya. To ke yi miki ba Safiya? Ta faɗi tana dariya. Daga haka suka faɗa wata hira wacce ta ɗauke su yini guda, don a gidan Safiya ta yini. Yau Abida ta aiko wa Fadila haɗinta na musamman. Aiko tsabar farin ciki Fadila rasa inda za ta saka kanta ta yi. Aiko tun la'asar ta fara matsa na matsawa, na sha ta sha, na tsugunnawa ta yi, ta shafa na shafawa. Sannan ta gyara gida, ta gyara komai bayan ta kammala girki. Ita ma ta sha ado cikin wasu riga da wando masu kyan tsari. Masha Allah, Fadila kyakkyawa ce.
Ta ƙin ƙarawa, shi yasa take ji da kanta. Hasali ma cewa da ake in kana da kyau ka ƙara da wanka ne yasa Fadila riƙe maganin mata hannu biyu don zaman aurenta da masoyinta Labib lafiya. Sai da ya tsaya masallacin ƙofar gidan shi yayi sallah, sannan ya shiga gida. Yana turo ƙofar falon ta miƙe da danguninta, ta je ta rungumo shi tana masa sanne da zuwa. Murmushi ya kai hannu zai kan mazaunanta yana shafa ya ce, "Baby, kin yi kyau sosai, kin ganki kuwa?" Ya faɗi yana rungumo ta. Ƙara shigewa jikin shi ta yi tana murmushi ta ce, "Na gode, Prince." Hannunta ya riko yana faɗin, "Kallon ki kawai na yi, na ji duk na ƙosa na ratsa ki. Baby, please, dan Allah yau karki saka mana auren nan, kin ji?" Ya faɗi yana ɗan shafo bobs ɗinta. Murmushi kawai ta yi a ranta tana faɗin, "Yau ai haɗin da na yi maka ya fi ƙarfin kanka, dan yau till down ne." A fili kuwa murmushi kawai take ta bin shi, ta bi shi ɗaki don taimaka masa ya shirya. Bayan ta taimaka masa ya yi wanka, ya sa kayan bacci, falo suka dawo ya yi dinner, sannan ya sure ta zuwa ɗakin shi don ya ji abin da ya samu. Tunda ya sauke ta kan gadon ya fara rikita ta da salon shi, ita ma tana biye masa, suna faranta ran juna. Daga haka ya saita kande da nufin harbin sunuka. Tun daga bakin ƙofar ya fara jin kurzunu kurzunu, amma da yake a kame yake haka ya harba gaba ɗaya. Aiko Fadila jin yadda ya cika mata mara ne ya sa ta fara kukan daɗi. Don yin wani daɗi ne take ji wanda bata taɓa jin sa ba. Shi kuwa Labib hankalinsa na kan zare-zaren da yake gani akan kandansa wanda bai san ko na mene ba. Ga wani ɓawo kamar daskarar ruwan taliya. Wani takaici ne ya kama sa ya ma rasa me zai yi. Kawai ya zaro duk ɗinsa ya sauka akan gadon zuwa toilet. Fadila wacce bata kawo komai ba kuma ta ga ya tashi abin ya mata ciwo. Haka ta yi ta juye a gadon har ya fito wanka. Tun kan ta yi magana ya riga ta, "Fadila, ba fa zai yiwu ina tattalin lafiya ta ba ki zo ki illata ni. Akan wani dalili zaki dinga yi wa gaban ki cuce-cuce na banza da wofi? Wai da can baki sakawa ce miki na yi bana samun gamsuwa? Wallahi na gaji gaskiya. Ki yi tsarki da ruwan gyaɗa, ki yi matsi da awara, ki yi matsi da kuka, ki yi da kuɓewa, gishiri wannan baki bar shi ba. Na roƙe ki ki daina wannan abubuwan kan su illata lafiyarki dan Allah baby." Ya ƙarasa magana cikin rarrashi. Ko ma me nake yi ai dan gyara aurenmu ne. Akan me zaka tashi daga kaina bayan baka gamsar da ni ba? Kuma kuka ai sau ɗaya na taɓa yi. Ita ma kuɓewar ai ɗan santsin gurin na sata kuma ai yayi santsin. Ni dai ka daina kushewa, gaskiya bana so. Ta faɗi hawaye na biyu idonta na takaicin 50K ɗinta. Ni to in dan ni kike yi ki daina, na fi son ki yadda kike farkon aurenmu, bana son wannan gyaran gaskiya. Shiru ta yi bata kula shi ba, sakamakon mararta da take son mata ciwo saboda rashin kawowar da bata yi ba. Sai da suka yi sati 2 ba su shirya ba, daga baya suka shirya ta kwashe magungunan Abida ta zubar, da nufin ta daina shan maganin mata. Mu je zuwa. Yau ake taron sunan ɗaya daga cikin ƙawayen Fadila mai suna Murja, don haka da wuri ta sallami Labib ya tafi ofis don so take ta isa da wuri don duk ƙawayensu za a halarta. Da misalin ƙarfe 2 na rana ta tsaida motarta ƙirar kamfanin Mercedes fara ta sha baƙin gilas a ƙofar gidan sunan. Fitowa ta yi cikin shiga ta alfarma ta kulle motar. Sannan ta shiga gidan sunan. Ai kuwa ƙawayensu na ganin ta aka sowa ana faɗin ga Tel Aviv Loba Boy. Aiko taku ta sauya ana tafawa da su har suka isa da'irar sauran ƙawayen da Murja ta ware musu falo guda don a raƙashe. Nan fa aka shiga tsokanar juna ana tafawa. Bayan sun ɗan natsa ne wayar ɗaya daga cikin ƙawayen mai suna Habiba ta yi ƙara. Aiko ta ɗaga su kuma suka yi shiru don ta samu amsar waya a tsanake. Hankalin Fadila ne ya koma kan wayar da Habiba take, inda ta jiyo tana faɗin, "To shi ruwan rubutun da shi zan dafa kifin bayan na zuba saiwar a ciki?" Bata san me aka ce mata ba. Daga can ɓangaren ta ji ta kuma cewa, "To ba damuwa, na gode yar Chadi, Allah bar mu tare. Wallahi magani yayi, babu abin da zan ce sai godiya. Mijina yanzu nake juya abuna," ta faɗi tana dariya. Bata jima ba ta yi sallama ta kashe wayar. Ai Habiba bata gama sauke wayar daga kunnenta ba. Fadila ta koma kusa da ita ta ce, "Habiba, me sirrin wannan waya da kika yi ne?" Shewa gaba ɗaya ɗakin suka sa kamin Habiba ta ce, "Yar Chadi kenan mai raƙumi da akala, yanzu ba sai an jima ba za ta maida miki da miji bi ta zaizai. Ke in taƙaice miki, wallahi wannan matar ta maida ki tauraruwar ba komai ba ne a gun miji. Ai magungunan ta duniya ne." Nan fa yawancin matan gurin suka shiga yaba magungunanta. Ai tuni Fadila ta fasa shan maganin mata tunda ta ji wannan dahir ne. Bata baro gidan suna ba sai da ta yi waya da yar Chadi ta yi oda abin da take so, inda ta yi mata transfer kuɗin maganin 150K.
Sosai dai farin cikin halartar taron gidan suna don ta samu ilimin da ba ta da shi a matsayinta na sabon aure wacce bata san komai ba. Kwana 2 suka yi a tsakani aka kawo mata maganin daga Kano, kasancewar matar a Kano take da zama. Ba wanda ya fi ɗaukar hankalin Fadila kamar wani baƙin magani da ta ce ta samu reza ta tsaga ƙasan mararta tsagu 9 a jere, ta shafa maganin akan jinin, ta ce Allah ka hana Lavil jin daɗin wata mace a duniya face ni kaɗai, ka mallaka min shi ya mallaka min dukiyarsa. Fadila duk da son jiki irin nata, haka ta kwanta ta tsaga ƙasan marar a hankali ta yi kamar yadda aka ce mata. To masu saurari, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.